أو يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, magagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i, Allah madaukake jikansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'ar Bilal ibn Rabah da ke Tula Close, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau wunin Asabar, a wunin Litinin, a 7 ga watan Jumadal Akhira. Na watan boko nawa ne yau? Ai kwana biyu ne tsakaninsu. Yau zai zama 7. Na? A'a, Sultan 7 shine 7 ɗin kwai. Yau 7 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, 9 ga watan 12 2024 girgin miladiyya. Wannan kuma shine darasinmu na 79, kashi na biyu daga cikin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi a wannan masallaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ba mu ikon ake da daidai. Za mu tashi babul libas, babin da zai magana akan sutura, hukunce-hukuncen da suka safi sutura, abin da ya halatta mutum ya yi amfani da shi na sutura ko kuma abin da bai halatta ya amfani da shi na sutura ba. Asali kowace irin sutura asali halal ne kasa, sai idan shari'a ta zo ta ce kar ka sa kaza. Domin asali a cikin mu'amala ta duniya al'ibaha ne, haramun ne. Yanzu duk zaman da kai, in ba a samu wani dalili da ya ce an hana zaman ba, to halal ne kai wannan zaman. Duk irin kwanciyar da kai, in ba a samu wani dalili da ya ce kar a yi ba, to halal ne kai wannan kwanciyar. Duk irin tafiyar da kai haka, duk irin rigar da ka sa, ko duk irin hular da ka sa, ko duk takalmin da ka sa, in ba a samu dalili na shari'a da ya ce wannan abun kar a yi ba, to asali shine halal. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah maɗaukaki shi halitta muku abin da ke bayan kasa. Da wannan ayar da wasu dalilai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai suka tabbatar da ka'idar al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asali a cikin al'amura na duniya na mu'amala shine halacci. Da haka wannan babin da malam ya kulla, babul libas, zai yi magana ne akan abubuwan da shari'a ta hana a amfani da su. Saboda duk wanda ba a faɗa ba, ba a ce kara amfani da shi ba, to ya halatta ya amfani da shi. Da aka babu buƙatar yanzu ana ta ƙirga cewa ya halatta ka sa kaza, ya halatta ka sa zanna bukar, ya halatta ka sa da manga, ya halatta ka sa dara, ba buƙatar wannan. In akwai wanda shari'a ta hana ne, sai a ce to kar ka sa kaza. An fahimta ko? Wannan kuma zai nuna mana addinin musulunci addini ne wanda yake gamamme, babu wani ɓangare na rayuwa da ya bari. Ya yi magana akan komai naka, baka bukatan wani abu wajen addininka. Ba wanda ya samu wannan sai musulmi. Komi nasa addinin sa ya magana akai. Babu wani ɓangare na rayuwa da addinin musulunci ya bari face ya tattauna a kansa, ya bari hukuncin Allah subhanahu wataala. Sai dai in mutum bai sani ba, sai ya tambayi waɗanda suka sani.
Hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi, babul libas, malam ya ce an Abi Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir. Rawahu Abu Dawud wa asluhu fil Bukhari. Malam ya ce hadithin Abu Amir al-Ash'ari, Abu Amir al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce la yakunanna min ummati aqwamun, za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata yastahilluna al-hira, suna halatta zina, wal harir, da kuma tufafin alhariri. Wannan hadithin al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Sai malam ya ce wa asluhu fil Bukhari, amma asalin hadithin yana nan cikin Sahih Bukhari. Anan malam ya kawo wannan hadisi, hadithin Abu Amir al-Ash'ari, kuma hadithin Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud shahararren riwayarsa ta littafinsa ya kawo ne an Abi Amir au Abi Malik. Hadithin ko dai daga Abu Amir al-Ash'ari ko kuma daga Abu Malik al-Ash'ari da shakka. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rinjayar da cewa hadithin Abu Malik ne, amma Ibn Hajar rahimahullah sai ya kawo shi hadithin Abu Amir. Da ko dai ya kawo shi da shakkunsa ko kuma ya rinjayar da abin da galibin malamai suka rinjayar cewa hadithin Abu Malik ne, kamar da al-Imam al-Bukhari rinjayar. Haka nan kuma ya zo a cikin riwayar Abu Dawud ɗin ma, riwayar Ibn Dasa an Abi Malik. Haka riwayar Abu Dasa ta zo da shi, ba Abu Amir ba, Abu Malik. Haka nan kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadithin shi ma daga Abu Malik. Haka Ibn Abi Shayba shi ma ya rawaito hadithin Abu Malik. Ibn Hibban rahimahullahu tabaraka wa ta'ala shine ya rawaito cewa Abdurrahman ibn Ghanam ya ji daga sahabban guda biyu duka, Abu Amir al-Ash'ari da kuma Abu Malik al-Ash'ari. To da ya kamata al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ko da ya kawo shi da shakka yadda Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin shahararren riwayarsa, ko kuma ya kawo riwayar ya ce an Abi Malik ba an Abi Amir ba. Duk dai wannan ba zai cutar da hadisin ba, kasance wanda Abu Amir al-Ash'ari da Abu Malik al-Ash'ari dukkan su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wa sahabatu kulluhum udul. Mu kuma Ahlus sunna a wajen mu sahabban manzon Allah duk mutanen kirki ne, ba mai cewa mutanen banza ne sai mutumin banza. Amma duk mutumin kirki yana kallo wa sahabban annabi a matsayin mutanen kirki, dan suka ne ga annabi alaihi salatu wassalam, zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kace duk abokansa da ya rayu da su mutanen banza ne. Ba na tsammanin wani zai zo ya same ka ya ce ka baban ga mutumin kirki ne, amma matsalar shi shine duk abokansa yan iska ne. Ba na tsammanin zaka ce bai zage ka ba, ko ba za ka ce ya zage ka ba? Dole ka ce ya zage ka. A to Bahaushe yana cewa abokin barawo. Da haka masu cewa sahabban annabi mutanen banza ne suna fa zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ba su sani ba. Allah ya shiryar da su. Da haka hadisin ko dai Abu Amir ko kuma Abu Malik duk babu matsala, duk hadisi ingantacce ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce la yakunanna min ummati aqwamun, za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata yastahilluna al-hira, suna halatta al-hira. Haka ya zo a wata riwayar. Wata riwayar marwaita hadisi suna cewa yastahilluna al-khazza, da kha'un mai dugo da kuma zayun.
Amma ka san zamanin da ba ɗigo ake yi ba. Yadda ka ga ha da ra ɗin na haka ake barin su. In khawun ɗin ne ma ba ɗigo, in jimun ɗin ne ma ba ɗigo. Kai ka san yadda za ka karanta. Haka ra'un ta iya zama ra'un ce, ta iya zama kuma zayun ce. To sai marwaita suka yi saɓani akan wannan harafin, shin alkhazza ne ko alhira? Akwai bambanci wajen ma'ana tsakanin alhira da kuma alkhaz. Domin suka ce alkhaz wato a nau'i ne na alhariri, ko kuma ka ce wato alhariri ne da aka cakuɗa shi da wani abu, bai zama zalla ba. Idan aka gaure alhariri, na ji wasu Hausawa suna fassara alhariri da me? Da suluki. Amma dai gaskiya fassara shi da alharirin ya fi, domin malamai a zaure galibi in sun fassara alhariri kawai suke ce masa alhariri. To alkhaz suka ce wato ko dai nau'i ne na alhariri, wani nau'i daban, ko kuma cakuɗe tsakanin alhariri da wani abu aka cakuɗa sai da a ce da shi alkhaz. Sai ya zama hadisin yana magana akan wasu mutane cikin al'ummar manzon Allah za su zo suna halatta wani keɓantaccen alhariri, sai kuma ya ce wal harira, da ma haririn alharirin gaba ɗaya. Wato sai da zikirul am ba'd al khas, bayan an keɓanci an ambaci wani ɓangare, wani kala na alhariri, sai kuma aka haɗe gaba ɗayan ma aka faɗa. Ko ya zama saboda ƙarfafa maganar cewa lallai za su zo suna halatta, wato suna halatta abin da Allah Maɗaukaki haramta kenan. Ko kuma alhira, suka ce alhira ko ma'anarsa azzina. Wasu mutane daga cikin al'ummar manzon Allah za su zo suna halatta alhira, zina, wal harir, kuma suna halatta tufafin alhariri. Alharir, hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo, za mu karanta su a gaba, waɗanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta sanya tufafin alhariri ga maza, amma ya halatta wa mata. Hadithai za su zo a cikin wannan babi insha Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan. Mahallu shahid dai a nan shine a ko abin da Ibn Hajar rahimahullah ya sa ya buɗe wannan babi da wannan hadithin, dan nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a cikin wannan al'ummar tasa fa za a samu wadda za su zo suna halattawa duk da cewa ya haramta. Idan ka ɗauki halatta zina, za ka ga mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara da take bayyana yau a duniyar mu ta yau, yadda ake tallan zina. Mata suke tallan zina, suna tallan kansu a zo a yi zina da su. In ka shiga social media, wal iyadu billah, kamar ka ce ba su taɓa sanin Allah Maɗaukaki ya saukar da wata aya da ta haramta zina ba. Mace tana tallan al'aurarta, ta fitar da tsaraicinta, ta sa namban wayarta, tana neman mai zina da ita. Allah ya sauka. Da Annabi ya ce la yakunanna min ummati, ya ce daga cikin al'ummata. Manzon Allah ya haramta alhariri, Allah da kansa ya haramta zina. To sai gashi Annabi alaihi salatu wasallam yana nuna cewa wasu daga cikin mutane, kuma sai ce ummati, al'ummata, za su halatta. Wani zai iya fahimtan, to tunda manzon Allah ya ce daga cikin al'ummarsa, wani zai iya fahimtan ashe kenan in an samu wani ya halatta haramun, Kenan bai zama kafiri ba. Domin malamai sun tafi akan cewa duk abin da Allah Maɗaukaki ya haramta wani ya halatta, to ya kafirta. Zina haramun ne, idan mutum ya yi bai kafirta ba. Sata haramun ne, idan mutum ya yi bai kafirta ba. Amma in ya ce halal ne, to ya halatta abin da Allah ya haramta, to ya kafirta. To wani zai iya fahimtar nan, ai gashi manzo Allah ya ce kuma mai mutum daga al'ummarsa ne, kenan ba su fita daga cikin al'ummar ba. A nan ana nufin al'umma kashi biyu ne, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul ijaba su ne al'ummar manzon Allah wanda suka amsa kiran suka shiga addinin musulunci. Akwai kuma ummatul da'awa, su ne waɗanda suka amsa kiran, wato an aiko manzon Allah gare su, da haka su ma al'ummarsa ne, amma ba su gaskata shi ba. Domin Allah ya aiko manzon Allah zuwa ga duk duniya ne, duk wanda suke duniya al'ummar annabi ne. Amma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhiran walakin aktharan nasi la ya'lamun. To dukkan mutane al'ummar annabi ne yau, tun nan da Allah ya aiko manzon Allah har tashi alkiyama duk al'ummarsa ne, amma duka ne suka amsa kiransa? A'a. To ana nufin ummatul da'awa, domin in har sun halatta abin da Allah madaukake haramta, to sun bar addinin musulunci. An fahimta ko? Duk da cewa za a iya ɗauka cewa masu halatta wannan kala-kala ne, akwai wanda zai halatta saboda bai sani ba, a ce masa zina ya ce halal ne mana, saboda shi bai san haramta ba ne. To kaga wannan jahilci ne, ba zai kafirta ba. Amma wanda ya sani Allah maɗaukaki ya saukar da aya wala taqrabu zina, amma sai ya zo ya ce kuma zinan halalci. To wannan malaman musulunci suna ganin ya bar addinin musulunci, domin yana me fito na fito da Allah ne kai tsaye. Allah yana haramtawa, shi kuma yana halattawa, kenan ya mai da kansa shi ma Allah ne. Waɗannan abubuwa guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wasu mutane za su halatta, yana nuna haramun ne kenan. Zina haramun ne, sanya tufafin alhariri haramun ne. A nan hukunci ne ga mamme kenan, sanya tufafin alhariri gaba ɗaya. Amma akwai dalilai da suka zo suka nuna cewa alharirin nan an haramta shi wa maza ne kadai, mata ya halatta sanya tufafin alhariri. An fahimta ko? Da yawa daga cikin malaman musulunci sun nakalto ijma'i akan cewa sanya tufafin alhariri ga maza haramun ne, kama alqadi Iyad rahimahullah a cikin littafinsa mai albarka Sharhi Sahih Muslim ya nakalto ijma'i cewa haramun ne a wajen dukkan malaman musulunci, duk da cewa an samu maganganun wasu daga cikin magabata da yake nuna kamar suna amfani da shi ko suna halattawa. Amma wani lokaci ka samun maganar wasu malamai abu zai hana kwakwalwar ijma'i ba, ko dai ga samun cewa lokacin sun yi maganar daga baya kafin ijma'i ya kullu, bayan ijma'i ya kullu su masu janye. La'alla lokacin hadisi bai isa wajen su ba, da haka da aka tambaye su tufafin alhariri suka ce halal ne, ko ma suka sanya. Amma daga baya dalilai da suka zo musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, kenan su ma suka bari, sai ijma'i ya kullu, kenan sun yi taraju'i, sun bar maganar su ta da. An gane ko? Abinda da nake so in ishara zuwa gare shi a nan, samun wata magana da zaka gani a cikin littafi wani malami ya saba baya hana kulluwar ijma'i, baya hana kulluwar ijma'i. Ta yiwu ma shi wancan yayi maganar ya tafi ma, amma daga bayansa kuma sai ijma'i ya kullu cewa duk malamai sun yi ijma'in cewa wannan abun haramun ne, to ya zama haramun da ijma'i kuma. Waccan maganar da yayi kafin ijma'i ya kullu ba ta hana kulluwar ijma'i. Sannan bayan ijma'i ya kullu, wani kuma ya zo daga baya ya ce wannan abun halal ne, ba zai warware wancan ijma'in ba. Allah ya sa an fahimci wannan karatu.
وعن حذيفة رضي الله عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة، وأن نأكل فيها، وأن لبس الحرير والديباج، وأن نجلس عليه. رواه البخاري. حديث حذيفة، الله يكرم سيده، yace na annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana an nashraba, musha, fi aniyati dhahabi, a ƙoran gol, wal fiddati, ko ƙoran azurfa, wa an na'kula fiha, ko mu ci daga cikin su, wa lubsil hariri, kuma annabi ya hana sanya tufafin alhariri, wa dibaj, da kuma dibaji, wa najlisa alaihi, ko kuma mu zauna akai. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wannan hadithin na Huzaifa, Allah ya kara masa yadda, yace annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani mu sha duk abin da za mu sha daga kore, wato masaki, duk abin da yake masaki ne. Saboda al'aniya a wancan lokacin shine abu duk abin da suke masaki. Kada ka ce wai sai ƙwarya irin ta gargajiya da aka sani, a duk wani abin da yake masaki ne ya shiga cikin wannan hadisin. Da haka kofi ya shiga, an gane ko? Da duk wani abin da ake ɗiban abu a sha da shi ya shiga cikin wannan hali. Manzon Allah ya hana a sha daga masakin da aka yi shi da gol. Haka nan ya hana a sha daga masakin da aka yi shi da azurfa. Saboda akwai nau'i na me? Akwai israfi da ujub da kibr, akwai nuna isa da jin kai da girman kai da nuna kakai. Abinda mutane suke nema ido ido rufe, in ji Bahaushe. Amma kai kuma saboda wadata, la'alla wannan kofin gol ɗin da za ka sha abinci da shi ya yi sai ce, yanzu aka ce maka wannan kofin kofi ne misali na gol, kana ga mutum nawa zai ciyar gol ɗin da ya kai wannan kofin? To saboda isa a yi maka kofi da gol ko da azurfa ka zo kana sha, wani akwai jin kai a ciki. Jin kai kuma haramun ne a musulunci. Ka rinka jin kai wani ne, kai ba kowa bane fa, wallahi kai ba kowa bane. Dan malami ya ce farkon kamani ne, ƙarshen ka mushe, ko ba haka bane? Kai ba kowa bane. Kuma yanzu da kake ganin kai wani ne, yanzu nan fa kun fa yakunu ne, in Allah ya ga dama sai mai da kai ba kowa ba. To dan me zaka yi jin kai har ka irin wannan alfahari, a ce abin da zaka sha abin sha da shi ko zaka ci abinci da shi a yi da gol? Manzo Allah ya hana. Wa anna akula fiha, ko cin abinci. Wannan an faɗi ci da sha saboda su ne galiba abin da aka fi mu'amala da su. An ce karka ci karka sha, to ya halatta kai wanka da shi? Abi halatta ba. Haka nan bai halatta kai alwala ba. An fahimta ko? Wa al-lubsil hariri, haka nan manzon Allah ya hana sanya tufafin alhariri. Shi tufafin alharirin nan wasu suna cewa saboda shi ma asalinsa yana komawa zuwa ga gol ne. Wasu malaman luga na ga suna cewa alhariri yadda ake samar da shi kamar yadda gizo-gizo yake saƙa, to haka wata tsutsa take yin saƙa, ita ma saƙar da ta yin daga jikinsa ake samun alhariri. Haka wani masu malaman luga suke faɗa. Amma suna cewa asalinsa yana koma zuwa ga alhariri ne, shi yasa aka haramta shi. Haka wasu suka faɗa. Wadibaj, dibaji shi ma nau'i ne na alhariri. Zikirul am, zikirul khas ne ba'da al'am.
Bayan an faɗi alhariri gaba ɗaya, kuma sai aka ambaci wato dibaji, shine wato alhariri mai kauri, shi ake cewa dibaji. Bayan an ambaci alhariri gaba ɗaya, kuma sai aka ambace dibaji aka faɗe shi. Suka ce ma ghaluza min thiyabil hariri, shine tufafin da aka yi shi da alhariri amma sai aka yi shi da kauri, shi ake cewa addibaj. Domin asalin alharirin an bashi yadda yake ba shi da kauri, to amma lokacin sai su yi shi yadda zai yi kauri, to sai su ce masa da shi dibaj. Manzon Allah ya hana a sanya tufafin alhariri ko dibaji, wa an najzil alaihi, kuma manzon Allah ya hana mu zauna akai. Ya hana ka ɗinka riga ko ka ɗinka wando ko ka ɗinka hula, haka kuma an hana ka yi shimfiɗa akai, ya zama shimfiɗarka. Abinda za ka kwanta a kansa alhariri ne saboda isa, saboda kasaita, saboda alfarma. Wani yana daga cikin abin da masu mulki suke so, musamman harkar sarauta ko suna sa abubuwan kyale-kyale, kyale-kyale, abin yake cewa kyale-kyale, a kyale-kyale dai ko kyale-kyale ake cewa. Aka ji har zugawa ake, mutane suna zuga sarkin garinsu, a ce ai na garinmu ya fi iya, ya fi ado. Ko ado ba laifi ba ne a musulunci, amma ba a so a wuce iyaka. Ba a so a wuce iyaka ta yadda har zai ɗauke maka hankali, ya zama kullum tunaninka harkar ado kawai kadai zai shagaltar da kai. Ka ji baya kai. Addinin musulunci kullum ana so ka rinka jin kai ba kowa ba ne, ka rinka jin kai ba kowa ba ne ba ka kai ba. Ana so duk mutanen kirki ka rinka ganin cewa sun fi ka, kar ka rinka ganin cewa ka fi su. Ɗabi'a mai kyau shine ka rinka ganin kai ba kowa ba ne, duk mutane ka rinka ganin sun fi ka. To lokacin da kake ganin cewa mutane sun fi ka, to lokacin ne kake samun kusaci zuwa ga Allah. Amma lokacin da kake jin kai kafi mutane, kai isasshe ne, to lokacin yake nuna cewa kana nisa da Allah ne. Shine at-tawadu, ka kaskantar da kai, kai ba kowa ba. Za ga irin wannan a cikin in kana karatu a sira ta magabata, za ga irin waɗannan. Don lokacin da ya ɗan ji wani abu, ya ɗan ji kamar shi wani ne, to sai yayi abin da zai kaskantar da kansa dan ya nuna, ya tirsasa zuciyarsa ta kaskanta, ta nuna ita ba kowa ba ne. Da ga wasu magabata har su ba sa yarda su tara mutane da wanda su karatu, suna ganin zai sa musu jin kai. Wani malamin in ya zo ya gama, mun ga ɗalibai sun wuce uku sai koma gida, ce ba za a karatu ba. Kar wai kar sa masa jin ya ji shi wani ne. In ya ga an taru da yawa sai ya ki karatu. Allah ka sa mu zama mutanen kirki. Duk da cewa kaga tara mutane akwai alheri ai, tunda zaka isar da sako, saƙon da ka isar wa mutum biyu daidai yake da wanda ka isar wa mutum uku. Amma to suna ganin cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, barna tun kuɗe barna ake gabatarwa akan jawo amfani. Wani ya ji karatunka, mutane diwa su ji karatunka su amfana, alheri ne. Amma jin kai musiba ce gare ka. Shi yasa ka ga yau harkar social media ɗin nan, wallahi sai an yi da gaske, sai an yi da gaske, wallahi sai an yi da gaske. Wani lokacin sai shaidan ya ruɗe ka. In ka ga mutane suna bin ka sai ka ruɗu, sai ka ɗauka kai ɗin wani ne a gun Allah. Kuma inda za ka yi nazari za ka gane cewa wannan ba shi ne ma'aunin ba fa. Ya koma ba ko mutum ɗaya da ke bayansa. Ya ce wani nabiyu wa laisa ma'ahu ahad, ya ce na ga wani annabin ko mutum ɗaya bai amsa kiransa ba. Kullum mutum ya ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa ya saboda Allah, amma kar ka ruɗu da yawan mutane, kuma ƙarancin mutane kada sa ka karya. Duk abin da aka yi dan Allah shine karɓaɓɓe. Allah ka sa mu domin ka. Wa an Umar radiyallahu anhu قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن لبس الحرير إلا موضع أسبوعين أو ثلاث أو أربع. متفق عليه واللفظ لمسلم. حديث عمر بن الخطاب، الله مدوكake kara masa yadda. Qala, ya ce naha annabi sallallahu alaihi wasallam an lubsul hariri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafin alhariri. Illa mawdi'a isbu'aini, sai dai gurbin da bai wuce yatsa biyu ba, aw thalathin, ko yatsa uku, aw arba'in, ko yatsa huɗu. Wannan hadith al-Imam Bukhari da Muslim sun hada kansa. Wal lafzu li Muslim, malam ya ce lafazin na Imam Muslim. Wannan hadithin yana ƙarfafa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafin alhariri. Har yanzu duk hadisan da muke karantawa hadisai ne am wanda su bambance mana tsakanin maza da mata ba. Ba su bambance tsakanin maza da mata ba. La'alla wannan yana daga cikin abin da yasa Abdullahi dan Zubair aka ruwaito shi a wajensa tufafin alhariri haramun ne ga kowa, maza da mata. Malamai suka ce la'alla shi hadisan am umumin kawai ta gani, bai samu hadisin da ya keɓance mata su halal ba ne gare su. An fahimta ko? Kaga yanzu hadisin da muka karanta duka ba wanda ya ware tsakanin maza da mata, kawai yana nuna haramci, haramci, haramci ne. To shi yasa harkar karatun addini yake da wahala. Karatu babu malami yana daga cikin matsalar da yake samu sa. Wani zai je kawai ya ɗauki Bulugul Marami ya karanta, ya ga manzon Allah ya hana sanya tufafin alhariri, kawai sai ya zo ya ce ayan hana maza da mata ne gaba ɗaya. Bai san akwai wasu hadisan kuma da suka keɓance aka ce banda mata ba. To shine aikin da malaman fiqh suka yi su kuma. A matsayina, a matsayinka na ƙaramin ɗalibi, kafin mu kai zuwa ga tattara waɗannan hadisan da za mu gane natija, mu gane sakamakon abun, aiki ne a wajenmu. Da haka sai su tara maka a cikin layi biyu, satara biyu, sai ya gaya maka an haramta sanya tufafin alhariri sai dai ga mata. Kai in ka gani kawai sai ka ce haka kawai ba za ka zo ka magana ba aya ba hadisi. Ai aya da hadisin ne aka markaɗe maka su aka baka su, wai kafin ka tumbatsa. Dan wasu lokacin hadisan in an tara maka su ma an baka su ma baka sanya zaka fahimci matsalolin a ciki ba, saboda shi karatu mataki ne. An fahimta ko? Wata rana a Sudan, lokacin na karatu a Sudan, na kai gyaran takalmi, sai na samu wani mai gyaran takalmin da wasu suna ta musu, ya ce sam haramun ne ka ajiye na ya wuce kwana 3. Ya dage ba ko zan hadisi ban san komai. Suka ce wannan magana ta ga gaskiya da gaske ne, ba zai a ce duk musulmai ko ana ta ajewa kawai yanzu ka zo ka ce mana an hana ajewa ba wanda ya faɗa shi kai kadai. Kuma akwai hadisin, ai akwai hadisin ya gani ya karanta, ya ɗauko Muwatta ya nuna min, ya ce ga hadisi a cikin Muwatta. Na ce haka ne, ya ce amma ci gaba. A gaban ba fa ga hadisan da suka halatta. Shi iya wannan hadisin Allah ya sa ya gani kawai sai ya tsaya a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana aja naman layya ya wuce kwana 3. Kawai sai ga wannan hadisin shikenan ya tsaya. Kuma alhali ga hadisi nan, ga hadisin nan a gaba. Wata shekara ce guda ɗaya manzo Allah sallallahu saboda wani hadisa da ta faru, yunwa, manzo Allah ya hana. Daga baya ko manzo Allah ya ce shikenan na halatta muku ci gaba dai. To amma bai ga wancan dan shi ya wannan ya gani sai ya riƙe. Tunda balarabe ne ya iya larabci, da ya duba ya ga hadisi kawai shikenan sai ya ce hadisi ya zo. To shine matsalan karatu babu malami. Ko kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafin alhariri sai dai mawdi'a isbu'aini, in dan kadan ne bai wuce gurbin yatsa biyu ba, aw thalathin ko uku, aw arba'in ko huɗu. Wannan manzon Allah ya rangwame wurin da faɗinsa da bai wuce yatsa biyu zuwa uku zuwa huɗu ba. Suka ce kenan babu laifi dan an yi mutum aljihu da tufafin alhariri misali, ko a yi masa faci da tufafin alhariri.
A jikin rigarsa, wanda ba duka rigar ne alhariri ba, amma dan wani wuri ne aka sanya alhariri da bai wuce yatsa 2 zuwa 3 ko 4 ba, saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane ko? Cikin malamai akwai wanda suka saba, amma as-sunnatu aula bil ittiba, sunnar annabi sallallahu alaihi sallama ita ta dacewa abi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama rakhasa li Abdurrahman ibn Auf wa Zubair fi qamis al-hariri fi safarin min hikkatin kanat bihima, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rakhasa, annabi alaihi salatu wasalam yayi rangwame li Abdurrahman ibn Auf, ga Abdurrahman dan Auf, wa Zubair, da kuma Zubair ibn al-Awwam, sahabban sannan guda biyu, ya musu rangwame fi qamis al-hariri, a cikin tufafin al-hariri, fi safarin, a wata tafiya, min hikkatin kanat bihima, saboda wani kaikayi da ya kasance tare da su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu rangwame su sanya tufafin alhariri. Wannan hadisin kuma yana nuna mana ya halatta idan larura, jinya, wani ciwo ya samu mutum wanda tufafin alhariri ne zai kawo masa sauƙin wannan, zai zama sababin samun sauƙinsa, to babu laifi ya sanya. Wani ciwo ne ya same su kuma suna cikin halin tafiya, sai ya zama na cewa duk tufafin da suka sa in ba na alharirin ba, to ba za a wanye lafiya ba. Kumbura jikinsu yake yi, raɗa-raɗa, yana ƙaiƙayi. To amma shi tufafin alhariri suka ce saboda sanyi-sanyin da yake jikin alharirin, idan sun sanya ba za su ji wannan ƙaiƙayin ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame. Ashe asali kenan haramun ne, larura ce ta sa aka yi rangwame. Ka san duk abin da aka ce an yi rangwame, to asali ba halal ba ne. An fahimta ko? Duk abin da aka ce an yi rangwame, to asalinsa me? Haramun ne, amma wata larura ne da ta zo ta sa aka yi rangwame. Cikin malamai akwai waɗanda suka kafa hujja da cewa wannan abin ya faru a cikin tafiya ne, suka ce to baya halatta ko mun larura sai dai a halin tafiya ne. To wannan kuma wato kuskuren fahimta ne. Shi ai mai hikaya yana hikaitowa lokacin da abin da ya faru ne da yanayin da ake ci lokacin da ya faru, amma safar tafiyar ba ita ce illar da ta sa aka ba su damar su saba. A'a, mecece illar? Min hikkatin kanat bihima, saboda wannan larura ce. Da aka malamai suka tafi akan cewa idan larura ta samu mutum, asali ya zo a wasu ruwayoyi sababin abin kwarkwata ce, tsaban yawan kwarkwata ne da suka yi, ta yi musu yawa har jikinsu ya raɗa-raɗa, ƙaiƙayi, suka rasa yadda za su yi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba su dama ya sanya tufafin alhariri saboda za su samu sauƙi. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da suke nuna a shari'ar musulunci, a wato duk lokacin da aka shiga tsanani ana samun sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, shine ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Duk lokacin da aka shiga kunci, to wannan kuncin shari'ar musulunci sai ya jawo sai a samu sauƙi. Baya halatta ba a shiga kuncin baka nemo saukin, amma an shiga kuncin to ya halatta ka ɗauki saukin. An gane ko? Wadda aka hada ta da alhariri. Fa kharajtu, sai na fito da wannan tufafin kenan. Fara'aitu al-ghadaba fi wajhihi, sai na ga fushi a fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa shaqaqtuha, sai na raba ta, na yayyanka ta, baina nisa'i, tsakanin matana. Muttafaqun alaihi, hadithin al-Imam al-Bukhari da Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim, malan ya ce amma wannan lafazin Imam Muslim. Da nawa yake da su?
Banda tsadar tufafin ba.
Na?
Wace banda ma tsadar kuɗin.
Duk da
Riga da wando kawai sai ka sai yara 50,000.
Kwarai, to ka gani? Wallahi malam. To amma kaga su a wancan lokacin har Sai wane da wane ne zai yi up and down ma. Ka sa riga da wando? Ta wai wannan babban mutum kenan. Hulla sama da ƙasa, up and down. Ha. Da na gani mutum zai zo wajen gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son aure. A ce je ka nemo wani abu. Ya ce ai ba shi da komai, shi daga wannan dan mayafin da yake jikinsa ba shi da komai, kuma aure yake so? Hankalinsa a kwance. Manzo Allah ya ce to ai wannan zanin naka in ka ɗauka ka bata, kai za ka zauna tsirara. In ka raba biyu kuma ba zai ishe ku ba. Je dai ka je ka lalubo dai. Da bugo ya bugo bai samu bai ce wallahi ban samu komai ba. Iltamis walau khataman min hadidin, je ka nemo ko bakin ko zoban ƙarfe ne, bakin zobe je ka kawo. Ya je shi din ma bai samu ba. Ordinary zobe fa haka irin da ƙarfe haka da ake, nawa zaka saye shi akan titi? Amma yanzu malam sai ga saurayi yana ta kuka ana cikin wahala, amma an ka duba wayar sa malam sai ga wayar 60,000 a hannun yaro, 70,000, 100,000. Kaga mutum ya hau social media da wayar naira 100,000 yana kukan ana cikin bala'in talauci, ya samu wayar 100,000 fa yana rubutu. Ai wanda yake cikin asalin wahalar ina ma ya samu wayar? Duk masu surutu a social media nan ba su ne masu ke cikin wahalar ba. Lokacin da aka fara tsada, tsadan yan tsadan da aka fara yi lokacin hawan Buhari ɗin nan, na shiga kasuwa dan yi cefa ne, sai na haɗu da wani malami ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Ana labarin tsadar rayuwa da ake ciki da wahala. Sai malamin ya ce mun, ya ce malamin ina mamakin mutane, wai suna ta cewa wai an shiga cikin wahala, an shiga cikin wahala. Ya ce ni na rasa, ni ce dama wani tuntuni haka nake rayuwa, ni ce ban ga wata wahala da aka ta karu ba fiye da ta da. Bayan mun gama taɗin sai na ga lokacin ashe ya biyo kasuwa ne ya samu kukar da za a je a kaɗa masa a gidansa, ko ba shi da ko kwabo, yana ta tunanin ta ina zai samu kukan nan, abin da ya kawo shi kasuwa kenan. Ya ce malam ni wannan abin da ake faɗa mamakin da nake shine wai mutane suna ta magana ana wahala, ni fa dama tuntuni haka nake rayuwa. Sai bai ga wani abu da ya canza ba. Ko shakka babu ana cikin tsanani na tsada, amma akwai rashin godiya a cikin mutane, akwai rashin godiya. Allah ka rufa mana asiri. Sayyidina Ali Allah ya kara masa ya dace, fa kharajtu, sai na fita, fa ra'aytu al-ghadab fi wajhi, sai na ga fushi a fiskar Annabi alaihi salatu wassalam. Wato ya fito da wannan kayan ya sanya a jikinsa. Manzon Allah da ya bashi tufafi, shi kuma Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da aka ba tufafin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shi kuma manzon Allah sai ya aika wa Sayyidina Ali, shi kuma Sayyidina Ali sai ya sanya tufafin alhariri ne kuma sai ya fito. Bai san hana ba, dan da ya san hana ba zai sa ba. To sai ya ce sai na ga fushi a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yake nuna kyawawan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Gashi fa wannan abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne, amma sau da yawa manzon Allah alaihi salatu wasallam za a gane kin abun ne a fiskarsa. Bai ma yi masa tsawa ba, balle maganan zagi ko cin mutunci. A ya ce fa'araftu al-ghadaba, fara'aytu al-ghadab fi wajhi, sai na ga fushi a fiskar Annabi. Saboda shi manzon Allah an kaga yayi fushi an taba Allah ne. Nana Aisha ta ce ban taba gani manzo Allah ya fushi dan an ci mutuncinsa ba, shi dan an taba mutuncinsa ya ce ban taba gani ya fushi ba. Yace amma in aka taba shiga alfarmar Allah, ya ce tunan ne za ku ga fushin Annabi alaihi salatu wassalam. Yasa ba a taba masa Annabi ya ce zai rama ba, shi a gashin kansa ba a taba yi ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah ka ba mu ikon koyi da ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wassalam cikin ibada da mu'amala baki ɗaya. Sayyidina Ali ya ce fa shaqaqtuha baina nisa'i, sai na raba wannan Tufafin baina nisa'i, tsakanin matana. Sayyidina Ali a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam matansa nawa? Matarsa ɗaya. Sayyidina Ali bai taɓa yi wa Nana Fatima kishiya ba. Hanna na Fatima ta rasu bai mata kishiya ba. Akwai lokacin da ya yi yunkurin zai auri 'yar Abu Jahal, Allah ya kara mata yadda, ita 'yar Abu Jahal ɗin, domin sahabiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Labari ya kan kama na aure, sai labari ya isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, wallahi Allah ba zai hada 'yar masoyin Allah da 'yar makiyin Allah ƙarƙashin mutum guda ɗaya ba. Allah ba zai haɗa 'yar manzan Allah kenan da kuma wa 'yar Abu Jahal a ƙarƙashin mutum ɗaya ba, saboda ba lallai a zauna lafiya ba. Nana Fatima za ta rinka jin cewa a duniya manzan Allah ba shi da maki kaman baban wannan, duk da cewa ita musulma ce, sahabiya ce, amma wani abu ba za ta tuna ba, za ta tuna. Shi yasa Bahaushe yake cewa ana barin halal dan kunya. Ba wai kawai dan kaga yarinya kawai an ce halal ne shi ne kace ai tunda halal ne ba. A akwai wasu matsalolin da za su saka bari ko da halal. Yanzu halal ne ya aura ai, amma ya hakura bai aura ba saboda abin da manzon Allah ya faɗa. To nan sai ya ce fashaqaqtuha baina nisa'i, sai na raba tsakanin matana. Kuma a lokacin manzon Allah ne. Kaga manzon Allah sai bayan ya rasu kuma na Fatima ta rasu. To nan matan ba yana nufin matansa da yake aure ba, a'a, matan da suke gidansa. An fahimta ko? Yana nufin matan da suke karkashinsa, suke gidansa, ba wai matansa da yake aure ba. Kamar yadda za a ta ruwaya, shaqaqtuhu khumran bainal fawatimi, sai na raba shi himar himar na bayar wa fadimomi. Fadimomin nan suka ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarsa kenan, Fatimatu bintu Asad mahaifiyarsa kenan, sai Fatimatu bintu Hamza ibn Abdul Muttalib. Duk suna gidansa ne, suna ƙarƙashinsa, da haka sai raba musu. An fahimta ko? Wannan yake nuna tufafi na alhariri ko da an cakuɗa shi da wani abun na daban, in dai ba ɗan kaɗan ba ne kamar wadda muka faɗa a hadisin baya, to haramun ne amfani da shi. Sannan abu na biyu, hadisin yana nuna cewa idan aka baka abun da kai bai halatta kai amfani da shi ba, ya halatta ka karɓa ka sarrafa shi ta inda shari'a ta yadda ya amfani da shi. Tunda ya halatta mata su sa, kaga sai da Ali sai raba wa mata. Kenan an baka tufafin alhariri da ya kamata ka karɓa. In aka baka zoben gol, kai namiji haramun ne ka sa yi, amma ya halatta ka karɓa, saboda zaka iya sayarwa, zaka iya kyauta da shi, zaka iya ba matarka ta sa, wata yar uwarka. An fahimta ko? وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحل الذهب والحرير لإناث أمتي وحرم على ذكورهم. رواه أحمد والنسائي والترمذي وصححه. حديث أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس الله يكرمه سيده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce uhilla adh-dhahabu wal hariru, an halatta gol da alhariri, li'inafi ummati, uhilla an halatta gol da alhariri li'inafi ummati ga matan al'ummata, wa hurrima ala dhukurihim, an haramta wa mazajensu. Kaga wannan hadisin yana daga cikin isharar da muka yi a baya cewa wannan haramcin ya keɓanci maza ne banda mata. Ya halatta mata su sa gol, sawawan abun wuya ne ko abun hannu ko ɗan kunne, duk ya halatta.
Amma baya halatta maza su sa. Haka nan tufafin alhariri ya halatta mata su sa, amma baya halatta namiji ya sa. Malamai sun yi saɓani akan yara ƙanana maza, ya halatta su sa ko bai halatta ba. Wasu suka haramcin da aka yi wa maza suka ce ai su ma maza ne, da haka haramun ne su sa. Wasu kuma sai suka kalli cewa ai su ba a yi musu taklifi ba, yara ne ƙanana, ba taklifi a kansu, da haka suna ganin cewa ya halatta su sa. Amma dai ɗaukansa a matsayin haramci ya fi taka tsantsan, tunda dai lokacin da aka ce azzukur, da manyansu da ƙananansu duk sun shiga ciki. An gane ko? Da ya ce wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, adh-dhakar ɗin nan babba kawai ake nufi? A'a, har ƙarami ya shiga ciki. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi da al-Imam An-Nasa'i da kuma al-Imam Tirmidhi, kuma hadisin al-Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wato akwai dan tattaunawa da malamai suke akan wannan hadisin ne. Amma Ibn Hajar rahimahullah sai kawo tashihin da al-Imam Tirmidhi ya masa. Ko shakka babu malamai sun ce wannan hadisin ya inganta, musamman aka duba hanyoyin da ya zo da su, hanyoyi ne waɗanda suke masu yawa, illar da take ciki bata kai ta raunana shi ba. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta insha Allah, wa an Imran ibn Husayn radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi ni'matan an yara ithra ni'matihi alayhi, rawahu al-Baihaqi. Wannan hadisin Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa duka, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, inna Allah, lalle Allah, yuhibbu, yana so, idza an'ama ala 'abdihi ni'matan, idan har bawa Allah maɗaukaki ya ni'imtar da wata ni'ima a kansa, to yana so an yara ithra ni'matihi, ya ga gurbin ni'imar tasa, alaihi, a kansa. Allah maɗaukaki yana so in yayi wa bawa ni'ima, da an gan shi a ga alamar cewa lalle fa yana cikin ni'imar da Allah ya masa. Ma'ana ba a so mutum ya riƙa bayyana talauci alhali yana cikin wadata. Ba a so mutum ya rinka nuna alamun kunci alhali yana cikin me? Yana cikin yalwa. Al-Imam Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a wannan babun saboda yana daga cikin abin da ke nuna ni'imar Allah da Allah ya madauke wa bawa tufafin da mutum zai sa. Kar Allah madaukake maka wadata amma kullun ka zauna da kodaddun kaya, tsofan kaya, kullun da an ganka an ga gigitacce, an ga wahalalle, an ce baka da shi. Ka san wasu Allah ya jarabe su da matsolanci, baya so, shi baya so ma a ga alamar yana da shi ne dan kare bayar. Tabarowa ce wasu su suke haka. Ai bai sa mai kyau ba ma, ballantana a yi tsammanin cewa yana da shi a roƙe shi ko? Irin masu lukudi ɗin nan, Allah ya kiyaye. To al-Imam Ibn Hajar hikimar da yasa ka wannan hadisin a babin kenan, saboda tufa tana daga cikin abin da take nuna alamar cewa mutum yana cikin wadata. To Allah maɗaukaki kuma yana so in ya maka wadata ka nuna ya maka wadata. Mun faɗa da a baya cewa wato addinin musulunci yana so mutum ya rinka fita tsaf tsaf, duk da cewa ba a son wuce iyaka kuma wajen damuwa da sha'anin ado ya wuce iyaka. Kullum a ce damuwarka ado ne, to zai shagaltar da kai daga bautar Allah ma. Don motsi labarinka kawai kai ya za a yi kawai kwalliya ne, ado ne, sai ka zama mace. Wannan ɗabi'ar mata ne, kullum kwalliya, kullum kwalliya, ado ado. Babu laifi ka sa sutura mai kyau, ka sa sutura mai tsada, matuƙar bai zama israfi ba. Israfi ya danganta da mutum. An ce wato wuce iyaka ya danganta da kai. Idan samunka bai wuce ka sa rigar naira 10,000 ba, amma sai ka je kana sa ta 20 ko ta 30, ka kai israfi. An fahimta ko? Za mu tsaya a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.